Yarwa sarki ne, shi na daban a komai ne. Baban Murtala tabbatar nutsuwa mai koraruwa. Ya madali kai nake so ba na koyi ƙaunarka, ka tare dukan lamura ka sa komai a hannunka. Kai ke yin gwanin ta da alfarma a gidan masoyinka, ka yi min kamin ƙari, dan kai ne Abul kairi. Shehu ka zo ka samu ka sani ma yin so kamar Yarwa. In ka zama ginshiki wanda ba sanin farko da ƙarshen sa, ka kare cikin Shehu Ahmad Yarwa da shi ka bunƙasa. In ba kai ba Shehu yabba jan ragamar masoyansa. Ahmad Yarwa sarki ne, shi na daban a komai ne. Baban Murtala tabbatar nutsuwa mai koraruwa. To Ahmad kai hakikar gani ne wanda ya ganka ya dace, wanda ya so ka yi ma biyayya duk zargen sa kwance, wanda ya ja da kai ya ba alinotin kansa ya kwance. Duk mai san ka zan so shi, duk mai kin ka zan kishi. Mun gode Abul Fati an shi wake san ya ishewa. To samun san ka bayar na rantse shi ne cikar buri, shi ke yi yadin lokacin da ya so kuma take ya kare. Mai nema ka nema da shi ka samu babu takiri, shi na Shehu Barhama mai girma da alfarma. Kaya bin da ba wanda zai iya yi wallahi mai Yarwa. To ka ga mura da mun ganka ka so gausi shehi mun soka, ƙofar saduwa shehi ba mai riska sai da yardarka. Kai nisa cikin sahibul faida an kasa riskarka, wanda ya ji ka ya ji shi, wanda ya san ka ya san shi. Sirrin Shehu Barhama Ahmad ka zarce kwatantawa. To alfarmar ka shehi ta sa komai na bida ina samu, mun nisa cikin san ka Ahmad mun tsere wa tsaranmu. Ga wata tambaya zan yi yau wake ɗau ba irin namu, ga ɗa ga mahaifinsa, ɗan ya amsa sunansa. Zance kan kabar da iyaka dole ke takaitawa. Shi baya shiri da ƙarya ta ya mai ƙarya zai kusance shi, mai san gaskiya shi yake so mai ƙarya ya kore shi. Ya na nuna kai ko kaɗan baya cikin ɗabi'un shi, shi zahiri na ne, sirrin sammako na ne. Taka lafiya dan shirbu ba sirrin Ahmadin Yarwa. Ya numfashin jikin masu haske bangon jinginar kaunu, babul kaunu babul karama gatan yin su da jinnu. Wa ka sani kamar shi faɗa min imani da isanu, ba ta makar sana gane, ɗaya cikin mazaje ne. Baba gun Khalifa Aliyu na'ura ta sadarwa. To shi fa fito yi buɗin sa buɗi ne da ya buɗe hangenmu, hasken Ahmadin Yarwa haske ne da ya haske sassanmu. Mai ƙarfi da ƙarfin masoyi Ahmad share kukanmu, in ka ji na bawa ne, tsaftar zuciyoyi ne. Ahmad Yarwa shi ne abin da yake kaiwa da komowa. Ya baban Mustapha zuciyata ta nutsu ne da ƙaunarka, baban Zulmi shasha wani na waye zai taƙaice ka, baban Doda baban Halima kawai shehi na san ka, shehi kai ka cece ni, an daure ka kwanto ni. Kaka kun Sharif Alhaji mai zance ban da godewa. Iya na fi hasken gidaje kai ne babu jayayya, she bai musu ba jayayya halinsa soyayya. Ahmadu dan mutuncin a teku ka ɗauke min dukan jinya. Amin ya Abul Fati, na gode Abul Fati. Nai da bai da sirrin kashe ban cuta da cutarwa. To aikin Shehu shi ne kawai aikin ka dare da ranar ka. Zancen Shehu zancen ka sunan gausi ya zamo naka. Alfarman masoyinka ya ɗauka wallahi ya baka. Na ja kan ta zancen ka, na kuma yadda na ɗauka. Shehi kamin da Na baya da masu tasowa. To ya bil fituwa ya zama alƙiblar sanin Allah, alkawari na ƙaunar ka madiyar wa muradi ya kulla. Aikin shaibu ya da bayyana shine ambatan Allah, hange baya hangenka, sabko ba irin naka. Mai neman ya nema ya samu, je ka ga Ahmadin Yarwa. To ka zo min da siffar ka, kai mai shaidar san masoyanka. Ka zantar da ni, na ji na gane kuma na fahimce ka. Al'ajabin kamar yarwa ya kara min so da ƙaunarka. Yadda ka ce hakan za a yi, in ba kai ba wa za ya yi? Na rantse da Allah ina tsananin san Ahmadin Yarwa. To in ba kai ba wake wakilcin shewa dukkanin hali? In ba kai ba mai yarwa waye ke sun ce dukan kulli? Ahmad Yarwa yawa cikin karjalai ke baje koli. Baban Ali dan Ali ya ji kan Imam Ali. Annishuwar mu shi ne kawai mu ji an faɗa Ahmadin Yarwa. To wargi ba yi in kana nan ka ja sun saki dole. Ka faɗi gaskiya shai ka buɗe ƙofar da ta kulle. Wanda ya bi ka ya bi shi, wanda ya ja ma kansa ya kulle. Ko shi maganin yunwa, ɗorawa da saukewa. Baban gudu ne a gona ka zama sitirar sawa. To kaka kun sharba alaji matsala ta kai ka kore ta. Kai gausi ya baiwa amana ta kuma kai ka karɓe ta. Sharrin masu sharri garan kafin su shi ya bata. Ahmadiyar wasanninka ka wuce yin bayananka. Ahmadiyar wasannin gaba dai sannan hakikanin bawa. To al'amarin Abulfati tilas ne zai baka mamaki. Mamakin Abulfati shi ma sai dai ba shi mamaki. Alfarmar saraka yaran da ba shi ne hawan doki. Mai kyauta ta mamaki, Ahmadu ginshikin ɗaki. Ni na mika kai na garai ba na layin butulcewa. To kai aiki da gaban ka Ahmadu, kai hidima da kuɗinka. Ka shiga ko'ina duniya don kai saƙon masoyinka. Ahmadu lokaci bai jira kai tilas a jira ce ka. Ce ya tiku ya soka, yayi nuni da girmanka. Ya na balaraban je ga mai horo kuma mai hukuntawa. To sirrin hidimar Shehu Ahmad Yarwa kamar ka dai babu. Aikin Shehu shine kawai aikin mai yarwa laraibu. Yana razumi sani wanda ya kare a cikin ugu. Na zo ma da barhama dan shi a daɗan yamma. Domin shehi wali ne a wurin mai walar kwatantawa. In ya shehi saboda sharibu ba sani zuwa ta aure ni. Dan sirrin sa shehi cikin kanafin ka fito ya sanya ni. Shehi dan tamamin ka wanda da yatsu ne muke nuni. Shehi dan batija ne mai ba zarufani ne. Dan su ya bilbaci daƙile sharrin masu cutarwa. To Abdulrahman ya fito yi ka zo yi saboda ya so ni. Sai Kabiru dangal mu komai nan ne ma ina bani. Baban yara kayan ka ne ya shehi ya fahimce ni. Ban kan bin san ka maulaya ai je min dukkanin jinya. Nazarar ka ga halitta ka abin so ne a Ahmadin Yarwa. Mai saurare nan zan tsaya waƙar nan zan takaita ta. Mai sanya wanda ya yi ta Rabiu da aka shirbo ba dokta. Ya Ahmadu Yarwa waƙar ka ba ta kabuli ya yi ta neman ta. Sarkin yaƙin kataka ne baba ne gumba tijja ne. Baban shehi uba gun fadila mai san Ahmadin Yarwa.